أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ba zamanmu na gaba, wato zamanmu na biyu, za mu ci gaba da bayani kan muhimmancin hankali a aƙida. Mun riga mun yi bayani kan cewa aƙida tana buƙatar koyi kamar yadda sauran abubuwa suke buƙatar koyi na rayuwa da ilimomi, saboda fikihun al'umma da sauransu. So da haka aƙida ma ana iya koyi da wanda yake sama da na ƙasa, wanda yake ya kai matakin ya ijtihadi aƙida, na ƙasa yana kan shi ya zama ya yi koyi da shi. Kuma idan mai mataki na 10 ya ce zai ɗauko mai mataki na 9, kamar yadda muka ce, zai iya rusa shi, sai dai ya ja shi a hankali har ya ganar da shi. Saboda lamarin aƙida abu ne daidai gwargwadon hankalin mutum, daidai gwargwadon baiwar da Allah ya masa, daidai kuma gwargwadon hankalinsa, daidai gwargwadon saninsa da Ubangiji. Daidai gwargwadon saninsa da Ubangiji shine zai ba shi kusanci da Ubangiji, daidai kusancinsa da Ubangiji shine zai ba shi kariya daga saba Ubangiji. Haka lamarin yake. Saboda haka za mu ga kuma daidai gwargwadon a har ila yau hankalinsa, daidai gwargwadon sanin ubangijinsa, daidai gwargwadon karɓar ayyukansa. Kamar makaranta ce, za mu ga principal zai zo awa 5 zai tafi, ko awa 10, ko awa 6. Mai gadi zai awa 24, amma ladan, wato albashin principal ya ninninka na mai gadi, saboda mai nau'in tunanin da yake tafi da wajen yana fitowa daga tunanin shi principal ne, amma mai gadi aikinsa shine gabatarwa. Haka yake mai hankali idan ya raka'a biyu ya fi ladan raka'ar wanda bai kai shi hankali ba 70. Wato sallar mai mataki na 10 ta ninninka na mai mataki 9 lada, na mai mataki 9 ya ninninka na mai mataki 8 har zuwa mataki na ƙarshe. Mafificin hankali shine annabin al'umma da wasiyansu, don haka sun fi su sanin hankali. Don haka ne saboda sun fi su hankali shi sa suka fi sanin Ubangiji, kuma da wannan ne ayyukan suka fi lada. Shi yasa za mu ga manzon rahama yana cewa da aljanu da mutane za su haɗu su yi raka'a su yi ibada, to ba za su kai ladan saran da Imam Ali wa Ibn Abdul ba. Saboda me? Saboda hankalinsa da saninsa da Ubangiji ya wuce nasu. To saboda haka idan ga wani misali, ruwaya da take ba mu misali a bayyane kan wannan lamari da muke ciki, cewa wani mutum ya zo wajen ɗaya daga cikin imaman Ahlul Bait, Imam Sadiq, aminci ya tabbata gare shi, yana cewa da shi wane yana da ibada, fulanun min ibadatihi wa dinihi wa fadlihi. Sai ce da shi, ya faɗi ibadarsa, ya faɗi fallarsa, ya faɗi addininsa. Sai ce da shi kai fa aklo, ya hankalin sai yake? Sai wannan mutum ya ce la'adari, ban sani ba. So da ka sai gaya mishi, ka sani inna thawaba ala qadril aql, lada yana gwargwadon hankali ne. Inna rajulan min bani Isra'il kana ya abdullaha fi jaziratin min jazairil bahri hadra nadira kathirat shajara zahirat ma. Sai ba shi labarin wani mutum daga cikin bani Isra'il da yake rayuwa a cikin wani jazira yana ibada, kuma ladansa ɗan kaɗan ne. Mala'ikun da suke rubuta ladan sai suka rena wannan ladan, suka ga ladan ɗan kaɗan ne. Saboda haka sai suke cewa Ubangiji, ya za a yi bawa dare da rana yana wannan ibada, amma ɗan ladan da yake da shi bai taka kara ya karya ba? Sai Ubangiji ya yi wa ɗaya mala'ika daga cikin mala'ikun izini ya je ya zauna tare da shi. Sai tamassul, an san mala'iku suna tamassul, su ba jiki ba ne, amma kuma suna iya halittar jiki su yi mu'amala da shi ga mutum daidai gwargwadon mu'amalar da ta dace da shi, sannan sai su janye jikinsu su batar da shi. Saboda haka sai je wajensa ya zauna da shi suna ibada kwana biyu. Da washe gari sai ke cewa da shi, wannan wajen yana da kyau kuma lalle ya dace da ibada. Sai mai bauta ce da shi, sai dai wajen nan yana da wani aibi. Ya ce mai aibin? Sai ya ce ubangijin ba mu da dabba, ba shi da dabba, da yana da jaki da mun kiwata shi.
A nan wajen ga shuka kowace shekara tana fitowa. Sai mala'ika ya ce, ah, Ubangijinka ba shi da jaki? Sai ya ce da shi, ai da yana da jaki da wannan ciyawar ba ta lalace ba, da mun kiwata abin da duk yake nan wajen daidai gwargwadon yawan jakin ubangijin. Wato da ubangijin sai yana da jaki, da ya yi wa wannan waje makiyaya, da sai jakin ubangijin sai zamanto yana cin wannan itace. Da wannan ne sai mala'ika ya fahimci cewa lallai wato wannan mutumin dalilin da ya sa abin nan ɗinsa bai samu karɓuwa ba shine, wato dalilin da ya sa ladansa yake ɗan kankani shine ƙarancin hankalinsa. A wata ruwaya ya zo daga manzon rahama da musulmi gaba ɗaya suka yi ittifaki akan ta cewa inna ma'ashar al'anbiya umirna an nukallima nasa ala qadri uqulihim. Mu tarayyar annaba an umarce mu yi mutane magana daidai gwargwadon hankalinsu. Saboda haka mu sani mataki mataki ne hankali yana da daraja ta 1 har zuwa 10 har zuwa 100 har zuwa 1000 har zuwa miliyan. Saboda haka daraja yawanci ruwa sun zo zuwa daraja ta 10 domin su ba mu misali da 10. Mu sani cewa hankulanmu daidai gwargwadon daraja, daidai gwargwadon yadda suke ɗauka. Saboda haka kada mutum ya je wajen mutane ya musu bayani da abin da ba su gane ba. Wani zai je wajen mutane da ba su ma san menene ake nufi ba sai musu bahasi mai zurfi na ilimi. Wannan kuskure ne babba. Saboda haka umarni na Ubangiji subhanahu ta'ala, kowane mutum a yi mishi magana da irin hankalinsa, kuma daidai gwargwadon hankalinsa daidai gwargwadon sanin ubangijinsa. Wata ruwa tana cewa wani ya zo wajen Imam Sadiq, shi ma amince tabbata gare shi, ya ce da shi, ina da makoci mai yawan sallah, mai yawan sadaka, mai yawan hajji, kai masha Allah. A inna li jaran kathirar salat, kathirar sadaka, kathirar Hajj, la basa bihi, wato masha Allah. Sai ce da shi, kaifa aqluhu, ya hankalinsa? Sai ce da shi, ju'ilta fidak laysa lahu aqlun, ba ma ba shi da hankali, ma'ana saninsa da bai san ubangijinsa ba. Sai ce da shi, la yartafi bi zalika min, ba zai samu ɗaukaka da wannan ba, to ba wani matsayi da zai samu wajen Allah da wannan. Daidai gwargwadon hankalinsa za a karɓa. Ta yi sadaka da miliyan 1, amma mai hankali ya sadaka da kwabo ya fala dan wannan biliyan 1 da ya sadaka da ita. Saboda haka kowane annabi a cikin zamaninsa shi ne fi kowace al'umma matsayi, kuma ya fi ta hankali, kuma daidai gwargwadon hankalinsa, hankalin al'ummarsa yake magana da su. Fa idan mun duba za mu ga cewa a zamanin nan na manzon rahama sallallahu alaihi wa Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya hankali ya zama shine babban hujja akan mutane. Annabi Musa an sanya sanda, Annabi Isa an sanya waraka, amma wannan zamani an sanya hankali shine ya zama hujja. Wanda ya fi kowa hankali tun farkon halitta har zuwa yau shine ya fi kowa sanin Ubangiji. Don haka hankali a nan hankali da ma'anar Qur'ani, kamar yadda muka ce, ba hankali da ma'anar ilimomi daban-daban. Tayu ilimin falsafa ya ce hankali, ilimin aƙida yana da ma'anar hankali, amma Alkur'ani ya zo da ma'anar hankali mai faɗi, wacce idan alamarsa shine ya fi kowa sanin Ubangiji, alamar ya fi sanin Ubangiji ya fi kowa kusanci da shi, alamar ya fi kowa kusanci da shi ya fi kiyaye shi. Yasa za mu ga daidai gwargwadon hankalinsa daidai gwargwadon kiyayewarsa ga shari'a. Da wannan ne za mu ga manzon rahama da sauran annaba da wasiyansu baki ɗaya sun zama masumai saboda iliminsu da saninsu ga Ubangiji wanda yake na cewa hankalinsu. Saboda haka ake son hankalin mutum ya fi iliminsa yawa in zai yiwu. Kada ilimi ya fi hankali yawa. Idan ilimi ya fi hankali ya zama cuta. Idan hankali ya yi jagoranci to zai jagoranci ilimi. Na'am, ilimi haske ne, fitila ce a hannun ilimi, a hannun hankali. Amma hankali ya yi daidaito da ilimi ko ya yi sama da shi, shine abin da ya zo a cikin ruwayoyi na abin nan. Domin idan ilimi ya yi yawa, ilimi nan a nan ba muna nufin ilimin sanin Ubangiji ba, domin bayan da za a yi hankali yana ƙasa ilimin sanin Ubangiji ya kasa. Na sauran ilimomi da ake da su idan ya zamanto suna hannun mutumin da ba shi da hankali sai zama mabarnaci, shine abin da yake faruwa. Sai zama jahili alhali yana da ilimi, sai zama kamar Bil'am dan Ba'ur.
Ya zamanto malami fasiki mai sabon Ubangiji, ya zamanto malami barci, ya zamanto ya fi shaidan barna. Shi yasa ma ya zo a cewa a ƙarshen zamani idan Imam Mahdi, amincin Allah tabbata gare shi, bayyana, to zai zamanto Allah ya cika hankulan mutane. Kusan hankulan da mutane suke da su har yanzu ba su yi amfani da kashi 1% na abin da suke kwakwalwarsu take buƙatar su yi amfani da shi ba. Wato ilimin mutum ɗan kaɗan ne har yanzu, duk da wannan ilimin da ake gani technology da ci gaban ɗan adam, har yanzu kashi 1% na ilimin da Allah ya ba mutum a kwakwalwarsa bai amfani da shi ba. Sai dai tajirba ce take sa ya gano shi, saboda daidai girman mutum, daidai ci gabansa, daidai balagarsa, daidai hankalinsa, daidai abubuwan da yake aiwatarwa na tajirbobi, wato yake jarrabawa, yake aiwatarwa na ƙwarewa, su suke sake haɓaka shi da ilimin. Saboda haka idan Imam Mahdi ya bayyana, hankali zai cika, al'umma za ta kasance hankalin ta cika. Saboda haka ne za mu ga an ya zo cewa shi wannan hankali din kuma Allah ya ba da shi tun a alamar zar, har aka cakuɗa shi a mahaifa, har mutum ya fito da shi duniya. Saboda haka ikon Allah subhanahu ta'ala da ikonsa da hikimarsa sai ya sanya mutane daidai gwargwado bisa halittar da ya musu na bambanci, amma da yi su kuma kowanne sai ya karɓa daga gare shi. Yasa mai hankali 10 idan ya aiki irin na mai hankali ɗaya zai iya tafiya wuta, yayin da shi mai hankali ɗaya ɗin nan aikin da ya yi zai shigar da shi aljanna. Saboda haka wannan muhimmi ne musan wannan. Da wannan ke cewa ba za mu tsawaita sosai ba kan magana hankali, za mu dakata a kan a nan a matsayin gabatarwa a bahasin akida da za mu fara shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.